Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanastiya. Kada ku manta kasance da mu a cikin tashar nan ta Dandalin Karatu TV. Tashar da za ta riƙa muku zafafan littattafai daga mabambantan marubuta. Za ku iya kasancewa da mu ne ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 7. A nan ta fahimci lallai damuwa mai yawa ce. Waya ta ɗauko ta kira Saddiƙa. Mami, da yanzu nake shirin zuwa. Ina wuni? Lafiya lau, ya kike? Alhamdulillah. Yanzu nake shirin zuwa na duba jikin yaro. Na ji Surayya ta ce har yanzu jikin nasa babu daɗi. Ni ai lamarin yaro har tsoro yake bani. Yanzu yake ce min ya tafi gidanki. Shi yasa na ce bari na kirawo ki. Nan ya taho kenan. Eh, haka dai ya ce min. To shikenan, bari na jira shi. Yawwa, idan ya zo don Allah ki riƙe shi ya sanar miki abin da ke damun shi. To shikenan. A zaure ya tsaya yana sallama. Tana daga ɗaki ta ji sallaman Faruk, ta fito tsakar gida tare da amsa masa sallamar. Yaro, shigo mana, sai ka ce wani baƙo, ta faɗa tana tsaye a ƙofar ɗakin. Ashe za ki ɗauki murya. Haba, to ni kuma mafarki nake, ai ba zan kasa ce da muryar ka ba yaro. Gaskiya Anty Sadi, ki daina ce min yaro. Ni fa na isa aure. Kin ga yarinya nan, ya faɗa yana nuna Ihsan da ta fito. Sannan ya ƙarasa gami da miƙa mata ledar da ya yi masu tsaraban chocolate da fancy biscuit. Ka san dai ba za ta iya riƙewa ba ko? Duk mene ka siyo haka mai uban yawa? Babu ruwanki, yara na yi wa tsaraba. Ya faɗa yana fito da chocolate ya bawa Ihsan, sannan ya kama hannunta suka shiga falo. Thank Allah kuna da wuta. Eh, ba su daɗe da dawo da ita ba. Ga zafi ana ta yi. Ai mu kam muna nan muna shan ox ɗin da ka saya mana. Da yanzu muna nan muna fama da mafici. Murmushi ya tare da faɗin, Najma tana school? Ana can, sun kusa tashi ma. Eh, 12 ta kusa. Za ka ci dambu? Anty Sadi, ni ko me kika bani ai zan ci. Ok, bari na zuba maka. Daman akwai magana a bakina. Ke ma har an faɗa maki kenan. Kuma baka so na sani ko? Faɗa ne ni dai bana so a yi min. Ai ko dole mu maka tunda mun girme ka. Kai anty. Eh mana. Sai da ya gama ci ya sha ruwa sannan ta kalle shi a nutse ta ce, yaro, wallahi ka rame. Kuma kallo ɗaya za a yi maka a gane kana da damuwa. Ni na yi mamaki ma da ka zauna ka ci abinci sosai a nan. Don cewa aka yi baka cin abincin ma. Shiru ya kafin ya ce, Anty Sadi, ni suna na Faruk. To na ji, faɗa min mecece matsalar. Ko da na faɗa maki baki da maganinta. Ina da shi, don ko shawara na baka ai na san na yi maganin ciwon ko? Don Allah ka faɗa min Faruk. Anty Sadi, akwai wacce nake so, kuma wallahi lokaci ɗaya na ji kawai santa ya shige ni ba tare da na yi aune ba. Anty, na san kin san so, tunda na ga irin son da kike wa Uncle Yazid. To ni kuma wadda nake so, na san ba za ta taɓa so na ba. Shi yasa nake son yaƙi da zuciyata, na ga na cire son, amma abin ya gagara. Sai ganin hawaye ta yi a kuncinsa, abin ya bata mamaki sosai. Masu sauraro, to ko dai Surayya yake so, tunda dai ita ce dai kafin a shawo kanta sai Allah. Faruk, kuka akan mace? Ni kaɗai na san yadda nake ji. To wace ce? Mene amfanin faɗar bayan ba za ki iya convincing ɗinta ta so ni ba? Kawai a bar ni a haka. Ka faɗa min, na maka alƙawarin ko ɗiyar waye zan jarraba. Za ki iya? Sosai ma. Shiru yayi yana kallon gefe guda na tsawon seconds 30 kafin ya juyo ya kalle ta. Anty Sadi, in dai ba kora ta kike daga gidanki ba, to don Allah kar ki takura kan lallai sai na faɗa miki ko wace ce. Ni dai kawai ki taya ni da addu'a. Allah ya sa na manta da ita. Shikenan, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Amin. Ya ɗan taɓa hira da ita kafin daga bisani bacci ya ɗauke sa. Don haka ta ƙara matsar masa da fanka sannan suka fita ita da Ihsan. Gaskiya bai zo ba tun ɗazu. Ƙila dai ya yi amfani da sunana ya yi tafiyarsa wani wurin. To amma ina zai je bayan fama nake ya daina zaman kaɗaici amma ya ƙi. To bara na kira Sadiya mu ji. Kina ganin zai je can kuwa? Ba tabbas, amma bari na tambaya. Tana katsewa ta kira Sadiya. ‘Yar halak, yanzun nan Najma ta gama ce min wai yaushe zan kawo ta gidanki. Na ce mata ta bari sai weekend. Allah sarki, dan Allah ki kawo su tun Friday. Insha Allah. Ya yake ya gida? Lafiya lau, cewa ne ko Faruk ya zo gidanki ɗazu? Ai yana nan tun safe, yanzu haka ma bacci yake. A gidan naki? Wallahi kuwa, da alama yana da damuwa kuma baya samun isasshen bacci. Sai a nan ne yanzu ya samu ya rintsa. Gaskiya na yi mamaki sosai.
Gidana ya ce zai taho fa. Ai kam dai yana nan. To ba damuwa, tunda mun san inda yake ai da sauƙi. Haka ne. Bari na barki haka, za mu yi magana daga baya. To shikenan. Tana katsewa ta kira Mami ta sanar da ita, sai a sannan hankalinta ya ɗan kwanta tunda an san inda yake. Bayan wata ɗaya. Ta daɗe a gaban gadon da yake kwance kafin daga bisani ta samu ta zauna a kan kafet da ke shimfiɗe a ƙasa. Ni fa abin har ya fara bani tsoro. Ciwo gaba yake yi kuma baya jin magani. To ina zai ji magani tunda babbar matsalar shine damuwa kuma ya ƙi ya fitar da ita a ransa. Allah ya bashi lafiya. Yazid ma ya ce idan ya taso daga kasuwa zai zo ya duba shi. Saddiƙa ta ce, Sadiya, ni kin san me nake tunani? A'a, sai kin faɗa. Kamar damuwar Faruk akan so ne. So, ƙwarai kuwa. Saboda idan kin lura sai ya zauna ya ƙura wa guri ɗaya ido. Sannan Mami da Surayya sun sha kama shi da hoto. Amma da ya gansu sai ya ɓoye, baya bari su gani. To a bincika ɗakin mana idan baya nan, sai mu ga wace ce yarinyar. Suri da Mami ba irin laliban da ba su yi ba idan baya nan, amma ba su gani. Na 'yan gida kawai suke gani. Ya ilahi. To amma wayar Saddiƙa ta fara ringing ya saka Sadiya gintse sauran maganar. Hello Di, har yanzu mamin bata dawo ba. Ok, to ba damuwa, bari na fito tunda Sadiya na nan. Tana gama faɗa ta kalle ta. Sadiya, tunda mami har yanzu bata dawo ba, bari na tashi na tafi gida na ɗaura girki. To shikenan, sai kin dawo. Ok. Tana fita Sadiya ta miƙe ta koma jikin gadon da Faruk ke kwance, ta zauna gefen gadon ta ƙura masa ido. Allah ya baka wannan wadda kake so ɗin, wadda ka kasa faɗa mana ko da sunanta. Tana miƙewa ta ji ya riƙo hannunta. Sai ta tsontsorata don ba ta yi tunanin idanuwan shi biyu ba. Ki zauna kusa da ni, kar ki tashi. Zama ta ta sake kallon sa, har a lokacin idanuwansa a rufe suke. Anti Sadi, ai na faɗa miki ba za ta taɓa sona ba. Ka faɗa mini ko wace ce, ni na jarraba. Ba za ki iya convincing ɗinta da so ni ba. Saboda me? Saboda ta yi nisa a son wani, har ma an saka ranar aurenta. Duk da haka ka bani dama na jarraba. Bai bata amsa ba aka turo ƙofa. Mami da Surayya ne. Anti Sadi, kin ƙaraso kenan. Ina wuni, cewar Surayya. Lafiya lau Suri. Ta kalli Mami da ta ɗaga hankalinta ta ce, ina wuni Mami. Wani kallon banza ta watsa mata duk da dai ta yi sanyi. Mene ya kawo ki nan? Furucin ya bala'in bata mamaki. Ta ƙara jin ta yi sanyi sannan ta yi tunanin Mami ta huce. Ashe ba haka ba ne. Magana fa nake maki. Ta daka mata tsawar da ba ita ba, hatta Surayya sai ta tsorata. Shi kuwa Faruk a lokacin ya buɗe idanuwansa. Mami, na zo duba Faruk ne. Tunda kin duba shi, ai sai ki kama hanya ko? Mami, ki yi haƙuri. Ki riƙe haƙurinki, ki tattara ki koma inda kika fito tunda kin yi dubiyan. Ba ta ji daɗi ba, kuma sam babu ƙwari haka ta ɗauki purse ɗinta ta fita daga asibitin. Napep ɗin da ta tara kai tsaye gida ta ce ya kai ta. Tun daga nesa ta hango wata baƙar Benz sai sheƙi take. Mamaki sosai take don ta san a kaf 'yan uwan Yazid na kusa dai babu mai kalar motar nan da har zai kawo masa ziyara. Bata dai sani ba ko 'yan uwa na nesa. Tana shiga Yazid ya ɗago ya kalle ta tare da cewa, yawwa, ga ta nan ma ta dawo. Kallon mata biyu dai da ke zaune kan tabarma. Gaba ɗaya babu wadda ta sani a cikinsu. Sai dai yadda ta ga ɗaya ta ƙura mata ido har sai ta tsargu sosai. Momin Najma, ki zauna mana, bari na samo masu lemo da ruwa. Yanzu daman nake shirin kiranki domin sun ce min baƙinki ne. Mamaki da kuma damuwarta ta yi ƙoƙarin kawarwa wajen ƙirƙiro murmushin dole sannan ta zauna. Sannunku da zuwa. Yauwa sannu. Yana ƙoƙarin fita ɗayar ta yi saurin cewa, kar ka damu, wallahi ba sai ka sayo mana komai ba, daga gida muke a ƙoshe muke. Ai ruwa da lemo ba don yunwa ake shan su ba. Kuma ku baƙin madam ne, so dole na girmama ku. Daga haka ya fice, ita kuma ɗayar ta kalle ta. Sunana Lawisa, na san baki san ni ba, wannan kuma abokiyar aiki na ce, sunanta Mansura. Allah sarki, sannunku da zuwa. Yauwa sannu. Shiru ya ɗan biyo baya kafin daga bisani Lawisa ta ce, daman na zo neman wata alfarma ne a gurinki. Alfarma kuma? Ta me? Zama Lawisa ta gyara sannan ta fara da faɗin, yayana ɗan jarida ne, yana aiki da wani gidan rediyo a can garin Yola. Mutum ne mai hazaƙa da kuma jajircewa, sai dai a shekara ta uku da fara aikinsa wata gagarumar matsala ta kunno kai. Lokacin an yi zaɓe, so gaskiya an ɗan rasa rayuka da dama. Shi kuma sai ya nemi ya bankaɗo sirrin wasu 'yan siyasa wanda bai kai ga cimma ba suka gano shi.
Suka haddasa masa hatsarin da har sai da ɗansa ƙwaya ɗaya tilo ya rasa rayuwarsa lokacin ana gab da aurensa, don a hanyarsa ta zuwa wajen dinner na bikin hatsarin ya faru. Ita kuma wadda zai aura ɗin suka bi ta har garin nasu suka kashe ta da bindiga suka harbe ta. Subhanallahi, Sadiya ta furta tana ɗan dafe goshi. Amma idan na fahimta, aure na biyu zai yi a lokacin? Eh, saboda ai na faɗa miki yana da ɗa. Haka ne, to Allah ya ji ƙansu da rahama, ya sa can ta fi masa nan. Amin ya rabbi. Shigowar Yazid ne ya sa bata sake yin wata magana ba, sai amsa sallama da ta yi tare da miƙewa ta karɓi ledar hannunsa. Shi kuma ya shiga ɗaki. Kicin ta shiga ta saka ruwa da lemo a plate, sannan ta ɗauko cups ta fito. A gabansu ta ajiye tare da zama. Ina jin ku, mene alaƙata da labarin da kika bayar? Alaƙar ki da labarin shine kamar da kuke yi da Nashwa. Nashwa? Ta maimaita sunan. Eh, ita ce wadda aka kashe. Zaro ido Sadiya ta yi, ita kuma Lawisa ta janyo waya ta buɗe hotunan Nashwa tare da nuna wa Sadiya. Karɓa ta yi tana kalla ɗaya bayan ɗaya. Tabbas muna kama sosai. Sai dai ni ba ni da ɓular hanci ai, kuma ba ni da fashin goshi. Murmushi Lawisa ta yi sannan ta ce, ni ma ba wai na ce ke ce Nashwa ba. Na san Nashwa ta rasu, amma kamar da ke da ita ya sa na zo gare ki. Miƙewa Sadiya ta yi cikin tashin hankali ta haɗe hannayenta. Don Allah, ku rufa min asiri. Idan dan muna kama da ita ne, wallahi ba ni da alaƙa da ita. Ban san Yola ba, ban taɓa zuwa ba, ban san komai daga siyasar Yola ba. Don Allah kar ku kashe ni. Ina da yara ƙanana. Cikin tashin hankali Yazid ya fito daga ɗaki jin abin da take faɗa. Da sauri ya ƙarasa gabanta. Ta yi sauri ta riƙe shi, abban yara, turo su aka yi, suna da alaƙa da 'yan siyasar, kuma ni ban san komai ba. Lawisa da Mansura gaba ɗaya suka miƙe tsaye. Ki fahimce mu, wallahi na zo ne on behalf of my brother. He's in critical condition. Don Allah ki saurare ni, ni likita ce, ba ni da haɗi da siyasa. Ta faɗa tana fito da ID card ɗinta. A sanyaye suka zauna. Lawisa ta sake maimaita buƙatar ta. Sai a sannan Yazid ya ce, to yanzu meye abin yi? Sadiya matar aure ce, kuma kin tabbatar ba ita ce wadda kuke nema ba. Haka ne, kuma na san hoton Sadiya tun kafin Nashwa ta rasu. Lokacin na saka hotonta a story na WhatsApp, sai wata ce mini tana kama da ƙawarta, har ta turo mini hotonki. Wace ce? Gaskiya ba zan faɗa maki ba, saboda na mata alƙawarin ba zan yi hakan ba. Leɓe Sadiya ta cije, sannan ta ce, Sadiya, don Allah ki min taimakon nan. Har yanzu yaya bai san Nashwa ta rasu ba. Ya kamata ku gaggauta faɗa masa, saboda bani da alaƙa da yayanki, kuma ni matar aure ce, babu abin da zai sa na je ga yayanki a matsayin wata wadda ba ni ba ce. Don Allah ki yi haƙuri. Tana gama faɗa ta miƙe da sauri ta shige ɗaki. Buƙatar ku ba mai yiwuwa ba ce, ku yi haƙuri, Yazid ya faɗa yana miƙewa. Tana kwashe tuwo ya shigo gidan. Yau tuwo ake mana kenan. Eh, amma fa saboda Faruk na yi, dan na san yana son tuwo miyar egusi, shine favorite ɗinsa. Kujera ya ja ya zauna gabanta, tana zubawa yana ƙulle ledar. Sadiya, ni fa ina ji a jikina daga wannan shekarar wahalar mu ta ƙare. Allah ya sa. Amin, amma shawararki ta noman attaruhu da kuma gudunmawar kuɗi da kika bayar, ina ji a jikina bana taruhu zai yi kyau kuma za mu samu alheri. Allah ya sa. Amin Sadiya. Gaskiya zai yi wuya a samu mace kamar ki. Murmushi ta yi sannan ta ce, ai kai ma samun jajirtaccen miji kamar ka sai an tona. Sadiya, na'am. Kina ganin idan na je duba Faruk ba za a samu matsala ba? Ina fatan haka insha Allah. To Allah ya sa. Ko da suka shiga ana ta yi masa faɗa baya son cin abinci. Sadiya ta gaida Mami sannan ta ajiye ledar abinci. Yazid ma ya gaishe ta, sai dai yau an ci sa'a ta amsa gaisuwar babu yabo babu fallasa. Saddiƙa ta gaida shi sannan ya ƙarasa gaban gadon ya duba Faruk. Bai ko zauna ba ya tafi, daman ba su taho da yara ba. Anti Sadi, me kika kawo min? Faruk ya tambaya yana kallon ta. Tuwo ne, ko zaka ci yanzu na zuba maka? Dan Allah Faruk, ka riƙa cin abinci, jinya ba za ta yiwu babu abinci ba. Ke ma kya faɗa masa. Kowa mitar da yake masa kenan, amma yayi kunnen uwar shegu da mu. Zan ci, ya furta a sanyaye. Murmushi Sadiya ta yi sannan ta miƙe ta zuba masa. Da kaina ma zan baka, ta faɗa tana zama gefen gadon. Babu wanda bai yi mamakin yadda Sadiya ta lallaɓa shi ya ci tuwo da yawa. Sannan aka ba shi yogurt ya sha kaɗan.
Dada ma tana tafe ai. Ba ta ƙasar kuma wai ticket ya mata wahalar samu. Amma insha Allah zuwa next week za ta shigo Nigeria. Allah ya kai mu. Ƙila ita zai faɗa mata abin da ke damunsa. Tab, to Allah ya sa. Amin. Cikin tashin hankali yake kallon su. Mommy, amma me yasa baku faɗa mini ba? Saboda baka cikin hayyacinka, Affan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ita Nashwa me laifinta da za su raba ta da duniya? Tare ku ga sirrin su, kaga kuwa dole ita ma su yi tunanin za ta iya tona asirin su. Mommy, ni ina so na koma Yola. Ina so na fallasa wani sirrin da zai girgiza al'umma. Ka yi haƙuri, Affan. Amma ko da ka koma Yola, babu wanda zai karɓe ka, saboda za su yi tunanin fatalwa ce. Bai yi magana ba, sai dai yanayin fuskarsa kaɗai zai tabbatar maka da yana buƙatar ƙarin bayani, amma bai samu ba, sai ma cewa ta yi, a nan za mu ci gaba da rayuwa, kuma za ka nemi aiki, amma ba jarida ba, domin ka gama aikin jarida. Tana gama maganar ta miƙe ta bar ɗakin. Lawisa ta taso daga kan sofa ta koma gadon ta zauna a gefe. Yaya, sai haƙuri, amma abubuwa da yawa marasa daɗi sun faru, sannan kuma ina da wani albishir da zai saka ka farin ciki. Lawisa, shikenan na rasa Nashwa? Addu'a za mu ci gaba da yi. Allah ya gafarta mata, ya sa can tafi mata nan. Idanuwansa tuni sun kaɗa sun yi jajir, babu Nashwa sannan babu ɗana. Yaya, ka yi haƙuri. Ita ma Badriya an raba ni da ita. Na san ita kanta a duk inda take hankalinta yana gare ka, kuma dole su neme mu su dawo maka da matarka tunda ba sakin ta kai ba. Kuma ka san mene? A'a, sai kin faɗa. Na haɗu da mai kama da Nashwa sosai. Da gaske? Wallahi da gaske nake. Kuma abin daɗin ma a garin nan take. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wani ne ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kar ku manta da likes, comment, gyara, tsokaci ko yabawa, sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.